Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna So Babbar Cuta, wanda Maryam Kabir Mashi ta rubuta, ni ko Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban labarin. Ban iya yi masa magana ba, sai dai na ji kaina ya ɗan sara kaɗan, kamar zai yi mani ciwo. To ni me zan ce? Tambayar da na yi wa kaina kenan, ba tare da na mayar wa kaina amsa ba ya katse ni. Yaya Hajiya Na'ima? Ko ban yi maki ba? Na girgiza kaina. To don Allah ki bani amsa. Ai ni da wanda aka yi mini alƙawari da shi a gidanmu. Ya miƙe tsaye da sauri. Don Allah Na'ima, ki gaya mini gaskiya. Ni kuwa ban ɓoye masa komai ba game da Muhammadu. Na zayyana masa komai, kamar yadda Abba ya umarce ni da na yi. Abin mamaki sai na ga ya ƙaraso ya tsugunna gefena. Wata magana ya fara yi a hankali kansa a sunkuye. Kin amince in dinga zuwa wajenki? Haka nan? Ban sani ba ko zan yi nasara. Ke ina tunanin ma ni zan aure ki, tunda na ganki zuciyata take gaya mani ke ce matata. Kin yi shiru. Ni kuwa shirun dole na yi, saboda ji nake kamar ƙasa ta tsage in shige ciki don kunya, saboda ban saba ba. Gashi ya zo ya tsugunna gefe na. Ni gudu nake, kada wani ya zo gittawa ya gan shi a tsugunne, baccin ga tabarmar da na shimfiɗa masa. Don Allah ki yi mini magana. Ko da yake ni ma na san gidan kunya na zo, amma duk da haka ki daure ki bani amsa. Ka je ka zauna, in na shiga gida zan gaya wa Abba. In ya ce ka ci gaba da zuwa, zan gaya maka in ka dawo. A haka aka yi hirar ba wani armashi. Ni dai a tunanina ransa ne bai ji daɗin amsar da na bashi ba. Amma kuma ni na san maganata ta zama dole, saboda haka ban yi tunanin bashi haƙuri ba. Har ya yi sallama ya tafi kamar wanda aka yi wa mutuwa. Tabbas da ya tafi sai na ji ina tausaya masa. Hakan ya sa na je na samu Goggo na sanar da ita yanda muka yi da shi. Amma Goggo ko kallo na bata yi ba, sai ma ta tashi ta shige ɗakinta, ta bar ni tsakar gida. Ni ma ban damu ba, na miƙe na shige ɗakina na kwanta. Kashe gari da daddare, Abba ya kira ni, ya ce ya ji saƙona a wajen Goggo, sannan ya amince ya ci gaba da zuwa, amma kada in manta da maganar Muhammad, sannan shi ma in dinga tuna masa maganar Muhammad. Na ce to. Ni Na'ima 'yar Fillo, mutuniyar Falgore daji ce a cikin ƙaramar hukumar Doguwa a nan jihar Kano. Kasuwanci ya kawo mahaifina Kano. Muna zaune a Gwammaja layin gajeren ɗan buzu. Ni kaina na tashi na yi wayau, na ganni a garin Kano. Amma gaba ɗaya 'yan uwanmu suna Falgore a yanzu haka. Sai dai muna yawan ziyartar su duk bayan ɗan lokaci. Hakan kuma su ma sukan zo su ɗan yi kwanaki. Hakan ya sa na tabbatar mu Fulanin Falgore ne, ba 'yan asalin garin Kano ba. Mu shidda ne a wajen iyayenmu, amma biyu maza sun rasu, wanda na samu labarin su, su ne yayyena. Sai ni da ke bi masu, ƙanena Auwalu ke bi mani, sai Rabi'u, ƙanwarmu kuma ɗaya, Nana Khadija. Muna ce mata Nana, saboda sunan gwaggonmu kenan. Gwaggo ita ce mahaifiyarmu, amma in ba faɗa maka aka yi ba, in ka ga yadda take mana, sai ka ce tsinto mu aka yi, wai ita kunya irin ta Fulani. Amma shi abbanmu ba ruwansa, yana magana da mu lafiya lau, da duk wanda nake tare. Amma Gwaggo ko ƙawayena ba ta yi wa magana balle ni da ta haifa. Na yi karatuna na firamare a garin Gwammaja Firamare. Aji na 5 na haƙura na yi wani zazzaɓin da ya kawo fitar da ran zan yi rayuwa. Shi ne Abba ya sa aka dawo da ni Maryam Abacha da nake yi a yanzu duka. Zango na ɗaya a makarantar. Shi ya sa bani da ƙawaye a makarantar, amma daga wannan zangon zan shiga aji 6. Allah ya yi ni kyakkyawar gaske, ga gashi irin namu na Fulanin asali, babu zancen kitso a gashina, sai dai kawai in raba shi biyu in ɗaure, ko in ɗaure shi in saki baya. In na yi haka kuwa yakan wuce tsakiyar bayana. Gashi da laushi da santsi, domin ƙawayena da dama sun sha rantsuwar ina yi wa kaina relaxer. Ni kuwa ban taɓa kwatanta sa mai ba a kaina. Wani ikon Allah ga ni Bafullatana amma ina da diri mai kyau. Ban ɗauki sirantakar mu ba ta Fulani. Ni ba doguwa ba ce can, amma ba za a ce mani gajeriya ba. Na san dai ina tsaka-tsakiya. Ni kaina na san ina da kyawun idanuwa saboda tun ban kai haka ba, Muhammad ya sha gaya mani six eyes gare ni. A da ban san me yake nufi ba.
Amma da na girma sai na fahimci abin da yake nufi. Hakan ya sa na yi tunani lokacin baya sai Muhammad ya tsare ni in kalle shi, ni kuwa a nawa haukan sai in ƙura mashi ido. Amma da na gane manufarsa, ko ya ce in kalle shi sai in ƙiya. Ƙawayena da dama suna cewa kallona kamar mai jin bacci a cewar su. In na kalli mutum sai ya ruɗe saboda kyawun idanuwana. Hakan ya sa da na yi hankali bana haɗa ido da mace 'yar uwata, balle ma miji, ko da kuwa malaminmu ne, sai dai da kuskure ko ya kama dole ba yanda zan yi. Tabarakallah masha Allah, ina da namuwa ƙirjuna, wato na Fulani, girkakku tamkar ni na dasa wa kaina su, domin kuwa daidai ƙirjina. Ni kaina ina son kayana, kuma sukan birge ni idan na gansu ko da a riga ne. Ga fatar jikina tamkar auduga, domin ƙawayena har son su ga mun haɗa jiki da su suke yi, kai ko hannu ma. Bana mantawa ina yarinya Muhammad ya sha tsokanata, wai bani da lafiyar jiki, saboda laushin jikina ya yi yawa. Ni kuwa a lokacin in ta yi masa kuka, sai ya yi mani wayau, ya kai ni kemis, an ɗan bani magani sai in yi shiru. Amma daga baya da na fahimta ko ya faɗa sai in ce na ji dai. Yatsun hannuwana da na ƙafata zara-zara, ga su a gajejjeru kamar an daidaita mini su, balle ma a ce na yi gyaran farce na. Fuskata ba ƙuraje, balle tabo, ko ban faɗa ba, an san akwai hanci. Wani abin sha'awa ya yi wa fuskata daidai, ni kaina na san bakina ƙarami ne. Bana mantawa ina yarinya Muhammad ya sha cewa in saka abubuwa a bakina, in har sun wuce zai goya ni, ni kuwa in dage sai na saka, in gaji in saka masa kuka. Dole ya goya ni a haka. Ga gajejjerun haƙora ƙanana daidai bakina. Ƙarin abin sha'awar in na yi dariya gefen kumatuna yana lotsawa. Na ji dai Muhammad yana cewa sunansa Dimple. Sau da yawa makaranta an sha dukana akan tafiyata, ni na rasa meye dalili, amma ƙawayena sukan ce wai tafiyata kamar mai tausayin ƙasa, wai a hankali nake yin ta, sai dai jikina yana girgizawa a hankali cikin natsuwa. Ko malaman makarantarmu suna yawan kwaikwayon maganata. Hakan yakan tuna mani ina yarinya, Muhammad sai ya dinga tsare ni, ina ba shi labari ko in karanta masa 'yan littattafan da nake iyawa a lokacin. Daga baya da na fahimta sai na daina, sai dai dan ya zama dole magana da Muhammad. Gidanmu kuwa madaidaicin gida ne, ginin gargajiya. Da ka shigo soro, akwai ɗakin soro na su Auwalu, sai tsakar gida. Tsakar gidan akwai ɗakuna uku, na Gwaggo ciki da falo, na Abba falle ɗaya, sai namu shi ma falle ɗaya. Gefe kicin ne da banɗaki, sai wani ɗan loko inda Abba ya tashi ana zuba kayan abinci. Kwana 2 da haɗuwata da Suleiman, amma har yau bai dawo ba. Ba wani abu ya sa ni tunanin hakan ba, illa tunanin ko na gaya masa maganar da ta ɓata masa rai. Tunanin da nake a tsakar gidanmu kenan wajen ƙarfe 5 na yamma. Ina cikin tunani aka aiko wai in je. Ni kaina na san Suleiman ne. Ina fitowa soro, shi ma kamar farko, saboda ba kowa a cikin soron. Ina leƙawa ƙofar gida yana zaune a 'yar katangar da ke zagaye da ƙofar gidanmu. Ban tsaya ba na isa, na tsugunna, na gaishe sa. Ina yini? Lafiya. Ya mutanen gidan? Na ce masa lafiya. Shiru can na ƙara magana, kaina a sunkuye. Abba ya ce a daina tsayawa a ƙofar gida, ka shigo ciki. To ɗiyar Abba. Ya kwaikwayi maganata, na yi murmushi muka shige ciki. Inda na zauna a ranar farko zuwansa, yau ma nan na zauna, shi kuwa dama tabarmarsa a shimfiɗe take, shi ya fara magana. Na'ima, kwana biyu, amma da na zo baki tambaye ni lafiya ba, ban san masa magana kwata-kwata. Na'ima, kin rikita mani ƙwaƙwalwata. Na'ima, Hajiya na gaishe ki. Ya aka yi ta sanni? Na faɗa mata. Ta faɗa kanta a sunkuye. Saboda ‘yarta na son ki. Na yi murmushi. Ki ɗago kanki don Allah Na'ima. Ta haka za mu fahimci juna har in tura gwamnatin wancan na nesan duniyar. Haka dai ya dinga surkullensa har ya yi sallama ya tafi. Watan mu 5 da Suleiman amma mun saba sosai da shi. Kai har 'yan gidanmu ma sun saba da shi, saboda in kaga suna hira da Abba sai ka ce da Muhammad suke yi. Inda yake burge ni tsakanina da shi ba soyayyar kuɗi ba ce, sai dai yakan kawo mani 'yan katuna masu ɗauke da maganganu masu tausar zuciya ko 'yan mayukan shafawa da dai sauran kyautar irin tasu ta samari 'yan bokon gaskiya. Ya zamo ko bai zo gidanmu ba, sai ya je makaranta mun taho tare.
In an tashe mu, sai ya rako ni har kwanar gidanmu, tukunna ya koma ofis. A yanzu kam ina son Suleiman, sanda nake wa Muhammad sai na ji ya koma na 'yan uwantaka. Saboda Suleiman ya buɗe mani idanuwa ya kuma fassara mani kalmar so har na santa. Suleiman ya turo iyayensa gidanmu, amma Abba sai ya sanar da su maganar Muhammad. Yana son su ba shi lokaci a ga dawowar Muhammad saboda ba zai iya karya alƙawarin da suka yi da Muhammad ba. Ni kuwa sai ya kasance ban ji daɗin maganar da Abba ya gaya masa ba. Ƙarfe 7:30 na daren ranar, Suleiman ya zo. Na buɗe ɗakin su Auwalu yanda muka saba, muka shiga. Ɗakin kujeru ne guda uku ƙanana, sai katifa a ƙasa. Daga gefe santar ƙofar shigowa, tabarma ce shimfiɗe. Bisa tabarmar shine wajen zamana, shi kuwa ko bisa katifa ko kan kujerar. Zaune nake inda na saba zama, shi kuwa da ganinsa ka san hankalinsa a tashe yake. Abin mamaki mu duka muka yi shiru, dama shi ne sarkin hirar, ni 'yar tayi ce. Shirun da na ji ta yi yawa sai na gaishe shi, ya ɗago kai ya kalle ni. Na yi saurin kawar da kaina, na ji ya miƙe, amma ban taɓa zaton wajena zai zo ba. Ni a tunanina tafiya zai yi. Amma sai na ji ya tsugunna gabana. Don Allah Na'ima, ki taimaka ki ce ni kike so in an tambaye ki. Kin ji Na'ima? Ba zan iya ba. Saboda ba kya so na? Na yi saurin ɗago kai saboda maganar da ya faɗa. Nan kuwa muka haɗa ido, ni kaina na manta ba na haɗa ido da jama'a, to balle Sulaiman. Sai kawai na ga yana girgiza kai. Na'ima, Na'ima, haka kike da kyau? Wallahi sai na aure ki. Na yi saurin sadda kaina tare da ƙudindina kaina a tsakiyar cinyata saboda kunya da ta kama ni. Na'ima, kalle ni. Na ƙara ƙudindina kaina har da matsa hannuwana. Me zan ji? Hannun Suleiman ya ɗago kaina. Na rintsa idona da ƙarfi. Subhanallahi. Don Allah Na'ima, ki ce ni kike so. Ki ji ƙan zuciyata da rayuwata. Wallahi ina son ki. Na ji hannunsa ya shafi fuskata. Na yi saurin buɗe ido. Ba, na so. Ya saukar da numfashi ya miƙe tsaye tare da saka hannu a aljihu. Ni zan tafi. Na yi shiru saboda tafiyarsa ba ta yi daidai da lokacin da yake yin ta ba. Ya zama dole in tafi tunda baki so na. Na yi saurin ɗago kai, ya limshe mani ido tare da gyaɗa mani kai alamar eh. Na yi saurin sadda kaina. Ni na ce ba na son ka? Ba na son sharri. To faɗi in ji, in kina so na. Ba zan iya ba. Ya zo ya tsuguna gabana. Na yi saurin miƙewa. Na nufi in shige gida, amma sai na ji ya yi saurin riƙo hannuna. Na girgiza masa kai. Kalle ni, ni fa ba 'yar iska ba ce ba. Na'ima, waye ɗan iska? Ya sakar mana hannu. Na gode. Ɗan iska zai tafi. Ban tsaya jin ragowar ba, na ruga cikin gida da guduna ba ko sallama. Na kammala makaranta, na je na karɓo sakamakona. Baki ɗaya na cinye. Da murna ta na kai wa Abba na domin ya taya ni murna. Nan nake tambayarsa zai bar ni in wuce wata, amma sai shi kuma zancen da yake gaya mani ya sha bamban da wanda na je masa da shi. Zara idanu na ringa yi a gaban Abba tare da faɗuwar gaba da ban taɓa yin irin ta ba. Wai Muhammad ya kusa dawowa, a cewar Abba cikin satin nan ake sa ran dawowar tasa. Kamar yadda ya yi waya. Ni tambaya ce a zuciyata amma ba zan iya yi wa Abba na ita ba, saboda ina jin kunyarsa. Maganar Sulaiman kuma tana nan, amma sai in Muhammad ya dawo ya ce ya fasa kamar yadda na bayyana miki tun farko. Ni kuma Muhammad ya dawo ya ce yana yi, to tabbas aure ba fashi, ki ma san da haka. Kamar Abba ya shiga zuciyata, ya ga tambayar da nake jin kunyar yi masa ita. Gashi ya bani amsa ba tare da na tambaye shi ba. Hakan ya sa na miƙe a sanyaye na fita daga ɗakin Abba, na shige ɗakina. Wani abin da ban gane ba shine sai na tsinci kaina da ina kuka akan maganar da Abba ya gaya mani. Hakan ya sa na tuna mutuncin iyayen Muhammad da shi kansa. Lallai ya zama dole in zauna da Muhammad, amma fa saboda darajar iyayena. Na gama kuka na wajen 5 na yamma, na tashi na yi wanka na shirya, sai ga Badiya ta shigo. Badiya ƙawata ce amma ta maƙota, mun shaƙu da ita sosai, amma ita makarantar ɗan zabuwa ta yi. Nan ta zo mani da lamarin cin jarabawarta, ni ma na gaya mata na ci. Muka yi murna ta cin jarabawa, nan kuma nake bata labarin Sulaiman, har ta tausaya masa, saboda ni ban nuna mata ina son shi ba. Gashi ta san da maganar Muhammad. Ban gama bata labari ba, ƙananta ya zo ya ce ta je gida ana kiranta. Muka rabu da cewar zan tambaya in je mata hira da daddare don in ƙarasa bata labarin Sulaiman.
Na raka ta har ƙofar gida, tukunna na koma cikin gida. Bayan sallar isha'i na ƙara gyara jikina, na je na tambayi Goggo cewa za ni gidan su Badiya. Na yi sa'a Goggo bata hana ni ba. Na ɗauki mayafina, ko ɗan kwali ban tsaya ɗauka ba. Ban ma yafa mayafin ba, wai ni ma irin na 'yan matan zamani sai na je ƙofar gida in yafa. Kaina a sunkuye ina ta 'yan waƙoƙina. Ina isowa soro, me zan ji? Sai na ji na tafi kica zan faɗi. Sai me? Maimakon in ji ni a ƙasa, sai na ji ni jikin mutum. Na yi saurin ɗaga kaina, in ɗago ko waye, inna lillahi. Suleiman ne ya rungume ni a ƙirjinsa. Subhanallahi. Kunya ce ta hana ni ko da motsawa, amma na san ya zama dole in ƙwace kaina daga jikinsa. Na yi ƙarfin hali na ƙwace jikina na juya zan koma cikin gida saboda kunya. Ya yi saurin mayar da ni jikinsa. Ta baya na silale na zauna ƙasa, na duƙunƙune kaina saboda kunya. Tsugunnawa ya yi dab da ni. "Taso mu shiga ciki," ya faɗa cikin murya mai kama da raɗa. Take jikina na ji yana rawa. Na'ima, hawaye suka zubo mani a kumatuna saboda tausaya mana da na yi. Sai da na ji ya shafi kaina, shi ya tabbatar mani da ba mayafi a kaina. Kuma dama na san ban fito da ɗankwali ba. Ina ga gani yayi ban yi niyyar tashi ba. Sai ji ne ya ɗauke ni cak daga ƙudundunewar da na yi, ya shige da ni ɗakin su Auwalu. Ni kuwa sai gunani nake wai bana so. Inda ya dire ni a katifa, ni ma haka na faɗa kwance saboda na yi imanin ba zan iya haɗa ido da shi ba. Kira na yayi cikin raɗa a kunne na. Ban ɗago kaina ba, sumbatar da ya yi mani a bayan wuyana ita ta sa na miƙe da sauri, ya riƙo hannuna. "Na'ima, ba zan iya rayuwa mai kyau ba sai tare da ke. I really love you. Wallahi zan iya rasa hankalina in ban same ki ba. Ke ce idanuwana. In har ba ki, ba zan taɓa iya ganin komai ba. Please ki amince, ki ce ni za ki zaɓa a matsayin mijinki." Ni kuwa na kasa ko da motsi, sai dai wasu hawaye da nake zubarwa, wanda na kasa fahimtar ko na meye. Kyawawan kai leɓɓansa da ya yi a baya hannuna, shi ya sa na yi saurin fisge hannuna. "Ba na so, na gaya maka ni ba 'yar iska ba ce, ni shi ne. In har kin amince da haka." Na yi shiru. Zan ruga cikin gida, ya riƙo ni. "Ina za ki?" "Don Allah ka sake ni." Sai kawai na tsugunna na saka masa kukan gaskiya. "To na daina. Ya isa haka nan." Ya tallafo fuskata da tsiya, "Kalle ni." "Na daina." "To shikenan. Tashi ki zauna." Ya miƙe ya ja da baya. Ni kuwa ina miƙewa sai na yi cikin gida a guje. Ni kaina ban san lokacin da ya tafi ba. A safiyar Juma'a ita ce kashegarin ranar jiya da Suleiman ya zo. Ita ce ta yi daidai da shekara 1 da wata 3 da haɗuwata da shi a ranar tun ƙarfe 5 na yamma ya zo. Na shiga ɗakina na rufe da mayafi har ya kusa rufe mani fuska. Sai kunyar jiya da nake ji, na tsugunna a gabansa. "Ya mutanen gidan?" Tambayar da ya yi mani kenan. "Lafiya ƙalau, kai kuma ya ka isa gida?" "Ba lafiya ba. Me ya same ka?" Son kina ya sakar mani ciwon zuciya da ƙyar na kai safe. Dan ma na haɗa da addu'a. Na miƙe na koma tabarmata na zauna. Ya mirgina bisa katifa. "Na'ima, ni da Abba zai yarda na dawo gidan nan, sai ya bani ɗan ɗaki tunda su Auwalu yara ne." "To ko za ka gwada ka gani ko za ka dace." "To shikenan. Kina zaton ina jin kunyar Abba?" Ya miƙe ya fita. Ni kuwa ma dariya nake yi masa. Ina ji yana baiwa Rabi'u saƙon wai ya ce ana sallama da Abba na. Na taso bakin ƙofar ɗaki ina yi masa dariya. Ina jin Rabi'u ya ce wai ya shiga in ji Abba. Ai sai hantar ciki na ta kaɗa. Na yi saurin faɗar Sulaiman, sai ma ya dinga yi mani gwalo. Cewa Abba zan yi, kin ce in tambayan maki in dawo nan gidan domin in dinga ganin ki a kullum. In daina yi maki nisa. La, Sulaiman, ni wallahi bai tsaya ya saurare ni ba, ya yi gaba, yana kwaikwayon maganata, ya shige cikin gida. Ni kuwa har hawaye sun taho saboda tsoron in ya faɗa ban san abin da zai biyo baya ba. A nan za mu tsaya, sai kuma gobe insha Allah za ku je mu da ci gaban labarin. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.